فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 17 ga Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 27 ga watan uku, shekara ta 2024. Muna cikin tafsirin Suratu Sad. Za mu ci gaba daga aya ta 27 insha Allah.
Wannan karatun yana ɗauke da bayanai da dama. Daga cikinsu akwai fa'idar nazarin Alƙur'ani. Fa'idar nazarin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqna sama
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Wa ma khalaqna as-samaa wal arda. Allah madaukake ya ce ba mu halicci sama da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ya zo a tsakaninsu, batilan, don shirme. Allah bai yi halitta don shirme ba. Halittan sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu babu shirme. Zalika dhannu alladhina kafaru, wannan shine zaton kafirai. Kuma har yanzu haka ne, zaka samu kafirai su suna ganin ita duniya an yi ta ne kawai don a yi shagali. Kaga kenan an yi duniya saboda shirme, babu manufa. Allah ya ce a wannan zaton kafirai ne. Fawailul lil ladina kafaru minan nar. Azabar wuta ta tabbata ga waɗanda suka kafirce. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa dole ne musulmi ya yarda cewa halittar Allah halitta ce da aka yi ta akan hikima, akan manufa, ba shirme ba. Allah ya kawar da wannan. Wannan zaka gani ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin sa Tariqul Hijratain, shafi na 225. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kafa hujja da wannan aya, yake cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya akwai hikima. Idan ka raba shi da wannan hikima, to kana zama kafiri. Ka yadda cewar Allah mai hikima ne, duk abin da ya akwai dalili, akwai hikima, babu wasa. Idan baka yadda da wannan ba, to babu shakka mutum ya kafurta. Kaga kenan babban al'amari ne. Shi yasa da Allah madaukake ya kawo magana akan halittan shirme, sai ya ce zalika zannul ladina kafaru, wannan zaton kafirai ne, kuma Allah ya alkawari sai ya kona su. Ba nan kadai ba ne, ya ba mu misali da Suratul Anbiya, Suratul Mu'minun, aya ta 115 zuwa 16: afahasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Kaga kenan ya gwada mutum yana tsammanin an yi halittarsa a matsayin wasa, mun halicce ku ne kawai saboda wasa. Dan akwai wanda ke ganin shi ya zo duniya ne by chance, a coincidence, an yi sa'a uwarsa ta haɗu da ubanshi sun yi aure, suka yi jima'i, sai ya zo, shikenan. Dama ba tsara zuwan aka yi ba. Allah ka tsare mu. Shine Allah ya ce fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. In ka dubi Suratu Zariyati, nan ma Allah madaukake ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta ne. Shine sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce lam yakhluquhum abasan wala batilan. Allah bai halittar mutum saboda shirme ba, kuma Allah bai halittar mutum saboda ƙarya ba. Ai ka ji abin da ya faɗa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya aka yi ka zo duniya? Me yasa ka zo duniya? Akwai manufa, akwai manufa. Saboda haka manufar ita ce ka bauta ma Allah. Idan har ka ɗauka cewar duniya halittanta ɗinnan halittan shirme ne, halittan wasa ne, to babu shakka mutum ya kafurta. Saboda haka yasa Ibn Qayyim Jawziya ya ce kama yazunnu al-kuffar wal malahida. Haka nan a littafin sa Miftahu Daris Sa'ada, shafi na 26, a nan ma ya ce nazzaha Allah subhanahu, Allah ya tsarkake kansa, nazzaha nafsahu an hadhal kusban al-batil. Allah ya tsarkake kansa game da wannan mummunan zato wanda ake samu wasu suna yi, al-mudaddu lil mujib li asma'ihi wa sifatihi. Domin da zaran kayi tunanin ita duniya an yi halittanta ne don shirme, don wasa, to gaba ɗaya kayi inkarin siffofin Allah da sunayen shi. Domin idan mutum ya musanta siffar Allah guda, to ya musanta sauran. Ba daidai ba ne musulmi ya yi tunanin haka. Wa annahu la yaliqu bi jalalihi nisbatuhu ilai.
Shine cewa nadha'iruhu fil Qur'ani kasira, irin waɗannan ayoyin suna da yawa a cikin Alqur'ani. Misalin su shine Suratul Anbiya aya ta 16, Allah madaukake cewa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma, amma in ka dubi nan sai ya ce la'ibin. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu saboda wasa ba, ba halin wasa ba ne. Ya ce lau aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin bal naqzifu bil haqqi. Halittar Allah babu shirme, babu shirme. Allah ya ce naqzifu bil haqqi ala batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun. Nan ma Allah ya alkawari ga duk wanda yake ganin shi Allah mai yin shirme ne, ya ce walakumul wailu mimma tasifun, kuna da bala'i a gabanku na azaba saboda abin da kuka siffanta ma Allah. In ka dawo Suratul Dukhan, nan ma haka Allah ya maimaita irin wannan aya da ta zo a Suratul Anbiya. Allah ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda, wancan Suratul Anbiya wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Amma a Suratul Dukhan wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Saboda haka babu wasa ta halittar Allah. Allah ya ce ma khalaqnahuma illa bil haqqi, ba mu halicci sammai da ƙasa ba face don gaskiya, walakin aksarahum la ya'lamu, sai dai da yawan mutane ba sani ba. Ai ko ba a gaya maka ba, in ka dubi halittar sama da ƙasa ka san an yi gaskiya, ƙarya ba zai yi ta ba. Saboda haka ba a danganta wasa, ba a danganta shirme ga halittar Allah. Abubuwa biyun nan ba su dangantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai kaga wannan ayat da muka karanta, ma khalaqna samawati wal samaa wal arda ma bainahuma batilan batilan. Amma wata ayar kuma fa, wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Kaga babu ƙarya a halittar Allah, babu wasa a halittar Allah. Saboda haka duk inda Allah zai magana game da halittansa sai ya tabbatar da gaskiya. Misali a Suratul Hijri aya ta 85, wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi. Sai Allah ya ce wa inna sa'ata la'atiyatun fasfahi safal jamil. Sa'ar ƙarshen duniya tana zuwa, in ji Allah. Saboda haka akan gaskiya Allah ya tsara abinsa. Duk halittar Allah babu wasa kuma babu ƙarya. Sannan akwai hikima, tana yiwa baka san hikimar ba, amma duk abin da Allah ya akwai hikima. In ka dawo Suratul Jasiya aya ta 22, wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqqi wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya halicci sammai da ƙasa ne akan gaskiya, kuma ya saka lokaci da za a yi sakayya ga bayinsa. Wannan rana ita ce ranar tashin kiyama, ranar da ba za a cuci kowa hakkinsa ba. Allah ka sa mu tashi muna masu tsira a wannan yini. Sai aya ta gaba.
أم نجعل الذين آمنوا
Ta sashi da masu barna a duniya, zai yiwu Allah ya daidaita su, ya daidaita na ƙwarai da na banza? Sai ce amna ja'alul muttaqina kal fujjar, ko mu saka masu kiyaye dokokin Allah su zama daidai da fajirai, fasikai, mutanen banza? Allah baya haka. Wallahi akan haka yasa malamai suka yi magana mai tsanani game da aƙida, wanda yana daga cikin abin da Sayyidina Umar yake faɗa. Sayyidina Umar yake cewa ita wannan aya tana mana ishara da cewar duk inda musulmi yake yana da kima a wurin Allah, kuma duk inda kafiri yake ba shi da daraja a wurin Allah. Shi yasa Allah ya ce zai yiwu mu daidaita su, naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidin. Allah ya daidaita musulmi da mai barna, Allah ya daidaita musulmi da kafiri. Allah ya ce ba zai yi ba, ba zai yiwu ba. Kaga kenan ya saba ma tsarin mahalittan duniya, ya gwada cewar an halicci duniya akan ƙarya. Idan Allah zai halicci duniya akan gaskiya, ya za a yi ya daidaita kafiri da musulmi? Ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka yasa Sayyidina Umar ya ce duk inda ka ga musulmi ana ɗaukansa mai gaskiya, sai in rashin gaskiyansa ya fito.
Akan haka yasa in ka dubi mu'amalar musulmai, kuma duk littafai na usul da ƙa'ida da zaka ga ana yi ta mu'amala, idan ka taho gari ka ga musulmi, musulmi mai gaskiya ne kawai, baka ɗaukansa a zalimi. Amma sai zaluncin nasa ya bayyana, in ya nuna maka na banza ne, daga ranar sai ka ɗauke shi na banza. Amma in ka zo ka sami mutum musulmi, sai na Umar ya ce al-muslimuna udulun ba'duhum ala ba'd. Wannan ka'ida ce ta Sayyidina Umar lokacin yana halifa, yana shugabanci. Sayyidina Umar ya ce duk inda ka ga musulmi mutumin ƙwarai ne, sai in munin halinsa ya bayyana. In munin halinsa ya bayyana, kaga ya nuna kansa. Saboda haka ba za ka ci gaba da mu'amala da mutumin banza ba. Amma in bai nuna halinsa ba, ba za ka riƙa yi masa mummunan zato ba, ce wannan mutumin na ga alamar munafiki na. A'a, ba alama, ba alama ga munafinci. Abin da ya bayyana shine wanda za ka yi aiki da shi. Kuma wannan ayar take nuna mana fasiki ya fi kafiri a wurin Allah. Fasiki ya fi kafiri a wurin Allah. Saboda haka in ka dubi Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujallal na 20, shafin 371, Ibn Taymiyyah ya ce al-fasiqu khairun min al-kafiri wal munafiqi bil kitabi was sunnati wal ijma'. Alqur'ani ya tabbatar, sunnar Manzon Allah ta tabbatar, ijma'in fahimtar malamai karkab ya tabbatar da cewa fasiki ya fi kafiri. Amma abin da zaka lura ta inda muke mu'amala a yau, ka ce ai wannan kafirin ya fi min dubun musulmai, wannan kafiri ya fi min dubun musulmai. Bai san abin da ya faɗa yana da girma ba, yana da girma. Duk inda kake ba da shaidan halin kirki makafiri, baka kai mahaliccinsa ba. Mahaliccinsa ya saukar da Alkur'ani yake gaya mana haka, ya ce wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a ajabakum. Allah ya ce da za a samu bawa, ba ma mai yanci ba, Allah ya ce bawa mumini ya fi alkhairi a kan kafiri duk inda halin kafirin ya burge ka, in ji Allah. To kaga wannan ba wani tawili da za ka yi mishi. Kuma ya nuna maka shi baya daidaita na banza da na ƙwarai, ba akan haka ya tsara duniya ba. Saboda haka yasa in ka dubi Suratu Hudu aya ta 24, ya ce masalul fariqaini kal a'ma wal asami wal basiri was sami. Ai misalin mutane biyu ɗin nan, da kafiri da musulmi, sai Allah ya ce kamar wannan makaho kurma, wannan kuma mai gani mai ji. Sai kaga Allah ya fito mana da shi fili dan mu gane Allah bai daidaita su ba. Sai ya mana tambaya, hal yastawiyani masalan, shin misalin su ya zama daidai? Wannan mai gani ne yana ji, wancan kuma kurma ne makaho. Shin ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Akwai abin da wannan ya samu wancan ya rasa. Sai ce afala ta zakaruna, don haka ba ku tunani, ba kwa tunawa. In ka dawo Suratul Nisa'i aya ta 141, Allah ya kawo ƙarshen maganan ma, ya ce walan yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ba da dama makafiri ya fi musulmi ba. Allah ba zai taɓa yi ba, haka Allah ya faɗa. Bare kuma Suratul Qalam, inda Allah ya sake tambaya, afa naj'alul muslimina kal mujrimin, ashe ma saka musulmai su zama daidai da masu laifi? Malakum kaifa tahkumun, dan me kuke irin wannan hukunci? Saboda haka yasa fala yastawil muslim wal mujrim, mai laifi da mara laifi ba sa zama ɗaya. Wannan bai zama adalci ba. Allah bai tsara duniya akan wannan ba. Don haka abin da Allah ke karantar da mu, mu fifita wanda Allah ya fifita shi, mu kaskanta wanda Allah ya kaskanta shi. Saboda haka duk mutumin da ya saba ka'idan nan, toransa sai ya ɓaci komai daɗewa. Duk wanda zai ce hulɗarsa da kafiri tafi da musulmi, to ka sa ido kana kallon gabansa, wallahi sai ya yi tuntuɓe, sai ya yi nadama, saboda ya saba tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. A littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana mujallar nabi, shafin 115, a nan kuma Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa wallahu subhanahu ahkamu wa a'lam, Allah ya fi kowa iya hukunci, Allah ya fi kowa sani. Min an yufaddila masalan ala mislin min kulli wajhin bila sifatin taktabi tarjihahu.
Allah baya daidaita abu biyu sai an samu dalilin daidaita su. Idan babu dalili, to kowane abu zai tsaya a matsayinsa yanda Allah ya tsara shi. Kama annahu subhanahu la yufarriqu bainal mutamasilain min kulli wajh. Kamar za a ce waɗannan musulmai ne gaba ɗaya, to darajar su ɗaya ce. Amma ranar da wani ya ɗaukaka sama da wani, to sai Allah ya ɗaukaka shi. Kaga kenan Allah shi mai adalci ne, yana aje abu a inda ya dace. Wala man ata'ahu kaman asahu. Saboda haka shi Allah baya daidaita wanda ya bi shi da wanda ya saba mishi. Walal alimu kal jahili. Allah baya daidaita malami da jahili, a ce darajar su guda ɗaya ne a wurinsa. Wa ala haza mabnal jaza'i, akan haka ne Allah ya gina sakayyarsa a ranar tashin kiyama. Haka na Ibn Taymiyyah a littafin Al-Fatawa al-Kubra, wanda ya zo a mujallar na 5, shafi na 540, ya ce saboda waɗannan ayoyi da muka karanta, idan musulmi yana mu'amala, wajibi ne ya fara gabatar da musulmi kafin ya nemo kafiri. Wajibi ne. La yusta'anu bi ahli dhimmati fi imalatin wala kitaba. Saboda haka kana da kamfani, kana son ka nemo sakatare, sai ce idan ka ɗauko kafiri ka sa, ka saba maka'idar Allah. Dole a samu ƙwararre musulmi, shi zai zama sakatare. Dole a gabatar da musulmi akan kafiri, dole ne, saboda waɗannan ayoyi da Allah Maɗaukaki ya faɗa. Li'annahu yalzamu minhu mafasid. Saboda idan ka ƙi, sai ka ce ai wannan kafirin ya fi ƙwarewa ka sa shi, akwai ɓarnar da zai maka wanda ta'adinta ya fi ribar da za ka samu. Ya faɗa, kuma Allah ne ya faɗa, ko ka yadda ko kar ka yadda. Aw yufdi ilaiha. Lokacin da aka tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal, akwai riwaya ta Abu Talib wanda ɗaya daga cikin almajiransa, fi misal kharaji fa qala la yusta'anu bihim fi shay'in. Ake tambayan al-Imam Ahmad bin Hanbal abin da ya shafi haraji na karɓo dukiya, shin ana iya ba ma kafiri aiki? Al-Imam Ahmad ya ce a'a, ai duk wani abu na amana ba a danganta shi ga kafiri, tunda Allah ya ce mace amana ne, sai a larura. Saboda me? Minhu azal lil muslimin aw sa'ayun fi fasadihi. Ƙoƙarinsa shine sai ya ci cutar da musulmai. Kuma za ka lura, ai ko a tarihin 'yancin kai na Najeriya zuwa yau, za ka ga irin cin amanar da kafirai suka yi musulmai. Da yawa za ka ga manyanmu sun jawo su a jiki, su suka gina su, amma ba za a kai ko ina ba sai sun nuna munafincinsu. Ko dai ya yi ƙoƙarin kai da ka dasa shi sai ya ga bayanka, ko kuma ya ƙulla wa musuluncin sharrin da za a daɗe ba a kuɓuta daga gare shi ba. To wannan shine bayanin Ibn Taymiyyah wanda yana cikin Fatawal Kubra. Yace lam yajuz istimaluhu wa ghayruhu aula minhu bi kulli halin. A samu musulmi ya fi dacewa akan kafiri ta kowane hali. Sai ce fa inna Ababakar Siddiq ahida, a lokacin da manzon Allah ya rasu, Sayyidina Abubakar ya yi fama da mutanen da suka yi ridda, domin bayan rasuwar manzon Allah sai mutane suka yi ta ridda, musamman ƙauyawa, ba mutanen birni ba, ba kuma sahabban manzon Allah ba, waɗanda ba su daɗe da musulunta ba, wasu ma ba su taɓa ganin manzon Allah ba, suka yi ta ridda. Sai ya zama aikin Sayyidina Abubakar kenan ya yi ƙoƙari ya dawo da musulunci a yanda yake a zamanin manzon Allah. To sai Sayyidina Abubakar ya bar wasiya tun yana da rai: la yasta'milu min ahli riddati ahadan. Duk mutumin da aka samu ya taɓa ridda, kar a bashi aiki na hukuma kowaye, saboda zai yi wa musulunci ta'adi. Ya nuna wa in ada ilal Islami, sai na Abubakar ya ce ko ya sake dawowa, in dai mutum ya taɓa ridda ko ya sake dawowa, sai na Abubakar ya ce kar a bashi mukami. Me yasa? Lima ya khafu min fasadi niyyatihim, saboda ba a san abin da ya ɓoye a zuciyarsa ba. Kuma wannan zaka gani a littafin Fathul Aliyul Malik na masaban Imam Malik, wanda yana mujallar na biyu, shafi na 248. Mutane ke kuskure, ai ni kafiri ya fi mun musulmi. Sai malamin ya ce tafdilul kafiri alal muslimi, idan ka fifita kafiri akan musulmi, In kana min haythu dini, idan a zuciyarka har ma kana ganin addininsa ne ya fi namu, fa huwa riddatun, babu shakka mutum ya fita musulunci idan aka samu wannan tunani a zuciya. Wa illa fala, in kuwa ka fifita shi ne saboda kyawun mu'amala, amma ka yarda dai addininsa ba na ƙwarai ba ne, ba ka fifita shi akan musulmi ta sashin aƙida, to duk da haka dai za ka mutu ne a matsayin fasiki, domin shi Allah bai ce kafiri yana iya fin musulmi ba. Amma tun da baka yarda cewar ya fi musulmin ba, ba za ka mutu a matsayin kafiri ba, amma za ka mutu a matsayin fasiki. Wato ba daidai ba ne musulmi ya yadda kafiri ya fi musulmi. Faɗin wannan ba ƙaramin laifi ba ne wallahi a tsarin Alƙur'ani. Allah ka gafarta mana kuma ka tsare mu. Sai mu je na gaba.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kitabun anzalnahu, Allah ya ce wannan littafi da muka saukar da shi, ilaika, zuwa gare ka, mubarakun, mai yawan albarka ne. Allah ka samu albarkan Alƙur'ani. Wannan aya tana cikin ayoyin da suka tabbatar da Alƙur'ani littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, littafi ne da muka saukar gare ka mai albarka. Alƙur'ani yana da albarka, babu shakka, ba sai an gaya maka ba, domin albarka shine yawan alkhairi. Za ka ga yanzu dai ga shekara 1400 da yan kai rabuwanmu da manzon Allah, amma wallahi har yanzu idan ana karanta Alkur'ani sai kaga kafirai na zuwa suna musulunta. Me yasa? Amfaninsa na nan sabo fil, kai ka ce yau aka saukar da shi, albarkan nan yana tare da shi. To sai Allah ya gaya mana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ya saukar da Alkur'ani. Me yasa ya saukar da Alkur'ani? Liyadabbaru ayatihi, saboda mutane su yi nazarin ayoyinsa, saboda mutane su riƙa lura da ayoyinsa, saboda mutane su yi la'akari da ayoyinsa. Ashe kaga abin da ake ce ma at-tadabbur yana daga cikin manufofin saukar da Alkur'ani. Me yasa Allah ya saukar da Alkur'ani? Ya faɗa liyadabbaru ayatihi, saboda su riƙa lura da ayoyin Alkur'ani, su riƙa nazari, su riƙa la'akari, su riƙa tunani. Wato ka riƙa auna maganar Allah a hankalinka. Idan Allah ya saukar da Alkur'ani, bai saukar saboda a ringa karatun kawai an ɗauko an sauke, a ba wannan ba ne. Allah ya ce ya saukar don me? Don a lura da ayoyin. Saboda haka ya kamata a ce musulmi yana nazarin ayoyin Alkur'ani. Ba dole sai ka iya larabci ba, ko da Alkur'ani na Hausa ne ya zama kana da shi, aƙalla dai kana la'akari da ma'anar maganar Allah, ma'anar kuma kana suranta ta, kana tunani a kanta. Shine ma'anan at-tadabbur. Idan kana ka turanci ne, ka samo na turanci ka aje, ko da baka iya larabci ba, ka ringa tadabburi. Tadabburin Alkur'ani yana daga cikin manufan saukar da littafi. Wajibi ne musulmi ya san da wannan. Ya ce wal yatazakkara ulul albab, saboda masu hankali su riƙa tunawa. Kaga kenan ashe babban yana daga cikin manufofin Alkur'ani mu riƙa tuna maganganun Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ringa tadabburi, mu ringa la'akari, muna lura da abin da Allah ya faɗa. Ba nan kaɗai ba, kaga nan ma a suratu Muhammad Allah madaukake ce afala yatadabbaruna alquran, me yasa ba sa la'akari da alqur'ani? Am ala qulubin aqfaluha? Al-imam Tabari ya ce abin da Allah yake faɗa, am aqfala Allahu ala qulubihim fala ya'qiluna ma anzala Allahu fi kitabihi min al-mawa'izi wal ibari. Ko dai Allah ya kulla zukatan ne, saboda haka yasa mutane ba su iya tunani, ba su hankalta game da abin da Allah ya saukar na Alkur'ani, game da abin da ya shafi wa'azi da abubuwan lura. Kaga kenan ya nuna mana Allah yana iya kulla zuciyar bawa, Allah yana kulla zukatan wasu. In ya kulla zuciyarka ba za ka iya tunani game da Alkur'ani ba, ba za ka iya ba. Allah ka tsare mu. Shi yasa ya ce am ala qulubin aqfaluha, wannan tabbatarwa ne, zukata ne waɗanda dama can an riga an kulle su, saboda haka ba su iya tunanin Alkur'ani.
Kaga ya nuna at-tadabbur yana da muhimmanci in ka lura da ayan nan. Sannan in ka dawo suratul nisa'i aya ta 82, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Kaga nan ma Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, a suratu Muhammad afala yatadabbaruna alquran. Sannan a suratu Sad kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Ashe at-tadabbur babu makawa yana cikin manufofin alqur'ani. Wajibi ne musulmi ya zamanto mai yawan la'akari da ayoyin Allah. Ba wai ka sauke alqur'ani shine muhimmi ba. Manufar saukar da alqur'ani ka riƙa tunani game da maganar Allah. Domin magana in ta Allah ce, magana ce mai albarka, akwai tsari. Shi yasa tun farko Allah ya ce littafi ne mai albarka. Idan aka ce mai albarka, tsarin da Allah ya masa ba irin tsarin magana mutum ba ne. Idan Allah ya saka wata kalma a cikin Alƙur'ani, akwai ilimi dalilin saka wannan kalma. Inda za ka ɗauke kalman, ba za ka samo kalmar da ta dace da wannan gurbin ba, saboda wadda za ka kawo ba ta da albarka, ba za ta ba da ma'anar da shi Allah ya so ya bayar a wannan wurin ba. Don haka Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, wannan ya zo a mujallar na 3 shafi na 332, sai ya ce tana yiwuwa baka san albarkan tadabburi ba, domin da yawa ba san menene albarka, tunda Allah ya tabbatar akwai albarka ga Alkur'ani, tadabburin Alkur'ani yana da albarka. Meye albarkansa? Sai ya ce akwai martaba na imani makura wanda shi ake kira al-yaqinu. Domin idan imaninka ya kai al-yaqin, wallahi babu shubuhar da za ta raba ka da imani. Allah ka ƙarfafa imaninmu. Saboda haka yasa abin da ke iya sa imanin mutum ya kai daraja ta al-yaqin, sai ya ce ana samun shi ne ta hanyoyi guda uku. Idan kana son imaninka ya ƙosa, ya yi ƙarfi yanda ake tsammanin da wuya ka halaka, da wuya ka mutu ba tare da imaninka ba, wannan shine martaba ta al-yaqin. To abubuwa guda uku ne. Yace kaifa yahsulu al-yaqinu fa bi salasati ashiya. Yaya ake a samu al-yaqin? Abubuwa guda uku. Na ɗaya, number one, in kana son ka samu al-yaqin, number one, Ibn Taymiyyah ya ce tadabburul Qur'an. In kana son imaninka ya ƙosa, ya yi ƙarfi, to ka ringa tadabburin Alƙur'ani. Ka ɗauki Alƙur'ani kana nazarin kalmomin da labarin da fa'idoji da ilimin da Allah ya sa a ciki. Wallahi duk wanda ya lizimci Alƙur'ani ba zai taɓe ba. Ya ce na biyu, tadabburul ayatin lati yuhdisuha Allahu fil anfusi wal afaqi allati tubayyinu annahu haqqun. Baya ga wancan, abu na biyu da ke sa imanin mutum ya yi ƙarfi shine ka riƙa la'akari da halittun Allah. Duk wata halitta ta Allah ka kalle ta da kyau, za ka ga ƙuduran Allah a tare da ita, za ka ga ilimin Allah a tare da ita, zai ƙara maka imani. Duk wata halitta, ka dubi halittan sammai, halittan ƙasa. Saboda haka yasa shi manzon Allah in ya tashi a cikin dare sai ya ɗaga kai ya kalli taurari. Ai wannan ya zo ta bayanin Alƙur'ani shi kansa, wanda Allah ke tabbatar mana wato aiki ne na masu hankali. Don haka Ibn Taymiya yake ba da misali da wannan, ya ce in kana son imaninka yayi ƙarfi, ka ringa lura da halittun Allah. Ka riƙa lura da halittun Allah. Ƙudaje ne, kiyashi ne, tsuntsaye ne, dabbobi ne, halittan sama, ƙasa, duwatsu, itatuwa. Ka je dubi halittan, ka yi tunani kurum, ka san ƙuduran Allah ta fi komi. Zai ƙarfafa maka imaninka. Sannan sai ya ce to abu na uku shine al'amalu bi mujibil ilmi. Duk sa'ilin da ka ji an ce wannan abu sunnar Manzon Allah ne, kana jin ana cewa sunna, ka riƙe shi kenan har mutuwarka. Duk mutumin da zai zabura akan sunnar Manzon Allah, da ya ji an ce wannan abu sunna ce tabbatacciya, sai ya rungume ta, wannan mutumin imaninsa zai kai al-yaqin. Saboda alkawarin Allah ne, duk wanda ya bi manzon Allah zai samu shari'a. Wa in tuti'uhu tahtadu, duk inda za ku bi shi, Allah ya ce sai ya ba ku shirya. Saboda haka abubuwa guda uku ɗin nan suke samar da yaƙini ga ɗan adam. In ka dubi bayanin Ibn Qayyim Jawziya shi ma a cikin Aljawabul Kafi, ya mujallar na farko, shafi na 236, sai ya ce don haka yasa in ka dubi tarihin sahabban manzon Allah, wa kana sahaba idza ijtama'u, idan sahabbai sun dan haɗu mutum biyu, uku, huɗu, kafin su rabu sai ɗaya ya ce, "Ah, wa zai karanta mana alqur'ani ne ni kam?" Me hikima? Saboda tadabburi. Sahabbai su haɗu mutum ɗaya, biyu, zuwa a dai samu 'yan jama'a sun haɗu, to za su gabatar da wani, musamman idan akwai Abu Musa Lash'ari, a to ba a gabatar da kowa. Ya Aba Musa, zakirna rabbana, ya kai Abu Musa, ka tunatar da mu Allah. Fa ya qara'u Abu Musa Lash'ari, sai ya kama karatu, wa hum yastami'una, suna sauraro. Yana karatu shi kadai, su suna saurara. Sai ya ce falimuhibbil qur'ani min alwajdi wal-zawqi wal-lazza wal-halawa was-surur. Idan kana sauraron alqur'ani, akwai wani daɗi da kake ji a ranka, da wani zaƙi, da wani ƙarin imani. Wata yake cewa abu afu ma limuhibbi sama'i shaitani. Inda a ce wani zai yi karatu kana sauraro, tasirin da karatun yake samar maka ya fi tasirin da waƙa take shaidan yake samar wa mai sauraron waƙa. Saboda ka fa idza ra'aita rajula, amma idan aka wayi gari kaga mutum ya fi sha'awar ya ji waƙa, to abin da ke faruwa imaninsa babu ƙarfi. Ashe kaga gwargwadon darajar al-yaqin, gwargwadon nisantar waƙa ga ɗan adam, gwargwadon wato kamalar yaƙini, gwargwadon kusantan karatun alƙur'ani ga musulmi. Wannan shi yake nuna cewa sama'ul anhani duna sama'il qur'an min aqwal adilla ala adabi faragil qalbihi min mahabbatillahi wa kalamihi. In dai kaga a zuciyarka akwai sha'awar waƙe-waƙe, to ya gwada cewar zuciyarka ba ta da sha'awar Allah, ba ta da sha'awar son Allah da son manzon Allah. Domin inda tana da wannan sha'awar, ba za ka yi sha'awar shaidanu ba. To kuma duk sa'ilin da kaga kana sha'awar ka ringa jin karatun alkur'ani, ko ka sa a mota, ko ka sa a gida, ko kuma a'a ka saurari wani yana yi, ta'alluquhu bi mahabbati, wannan yana gwada cewar imaninka yayi ƙarfi. Duk sa'ilin da kaga kana sha'awar jin maganar Allah, to babu shakka alama ce take nuna imaninka yana ƙarfi. Yanzu a nan karatun nan da muke, akwai waɗanda daga cikin gari suke zuwa su koma. Wani ma motar fasinja zai bi ya sauka ya zo a yi karatun nan, in za a koma dabino ma yana aljihunsa, domin a hanya zai sha ruwa. Kuma kar ka manta gobe zai dawo. Me ke sa haka? Son Allah da son manzon Allah. Ana son a ji maganar Allah, alama ce da take nuna yaƙinin zuciyarka yayi ƙarfi. Akwai hadisin da aka samu wanda ke tabbatar da wannan, hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce akwai wata rana ƙala lin nabi, sai annabi ya ce min, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min, iqra alayya, karanta min alqur'ani. Kuma ba su taɓa ganin annabi ya yi haka ba. Ana zaune, manzon Allah ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud, karanta min alqur'ani. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzila, in karanta ma alqur'ani bayan kai aka saukar ma? Kala sai ya ce, na'am, kware ko ni nace karanta, in ji manzon Allah. Fa qara'atu suratul nisa. Manzon Allah bai ce ga surar da Abdullahi bin Mas'ud zai karanta ba, saboda ai duk maganar Allah tana da albarka, kamar yadda Allah ya faɗa mana a nan, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Saboda kai sa manzon Allah bai ce ɗauko mana Falaki da Nasi, a'a, annabi da ya ce karanta min alqur'ani. Shi kuma Abdullahi bin Mas'ud sai ya ɗauko suratul nisa, ya ce fa qara'atu suratan nisa hatta ataitu ila hadhihi al-aya, sai da na zo aya ta 41. Wannan ya nuna cewar tun daga farkon suran ya ɗauko karatun. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, yaya al'amari zai kasance idan muka zo ma kowace al'umma da mai shaida a kanta?
Wa ji'ina bika ala haula shahida, mu zo da kai ka zama mai shaida akan waɗannan. Da aka iso daidai wannan gurin, kaga magana ce da Annabi Muhammad. Allah yana magana ne da manzon Allah. Nan take sai Annabi ya ce hasbuka al'ana, yanzu kan ya ishe ka. Faltafattu ilaihi, ya ce da na waiga na kalli manzon Allah, fa idza ainahu tazrafani, sai ga idanun manzon Allah na zubar da hawaye. Manzon Allah yana zubar da hawaye. Me yasa Annabi kuka? Karatun Alqur'ani. Ba shi yake yi ba fa, yana sauraro ana yi, saboda tadabburi da yake yi. Wannan ya nuna cewar mutumin da zai saurari karatu ya fi samun tadabburi akan mai yin tilawa ɗin. Saboda ka yasa ka sa Alƙur'ani kana sauraro, za ka fi tadabburin akan a ce kai kake yi. Abinda manzon Allah ya karantar da mu kenan amaliya. Kuma in ka lura, ai shi yasa manzon Allah yake zubar da kwalla, saboda ƙaruwar yaƙini ga zuciyar manzon Allah. Saboda Annabi yana bin ma'anar karatun Abdullahi bin Mas'ud, har dai Abdullahi bin Mas'ud ya zo inda ake magana akan kafirai a ranar kiyama. Allah zai kawo kafirai, Annabi Muhammad shi zai musu shaida, manzon Allah zai musu shaida. A nan gurin sai tausayi ya kama manzon Allah, saboda babu shakka akwai waɗanda ba za su tsira ba. Idan manzon Allah zai ba da shaida, ai shaidar gaskiya zai bayar. Wannan riwaya ce ta al-Imam Bukhari, tana babu qaulil muqri lil qa'iri hasbuka. Ina al-Imam Bukhari yake cewa inda wani yana karatu kana iya ce ma ya isa, dan ka ce ya isa ba laifi ba ne. Don wani da ce ana karanta Alkurani ka ce ya isa, me ya isa? To Annabi da kansa shi ya faɗa. Shi yasa al-Imam Bukhari yayi babi da wannan kalma, shine hadisi na 4763. Kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka daban-daban. Ya kawo shi, akwai babin da yayi babul buka'i inda qira'atul Qur'an. Ana karanta Alqur'ani sai kaga mutum yana zubar da kwalla, wannan ya dace da sunnar Manzon Allah, ba laifi ba ne. Ya kawo shi ne hadisi na 4768. A wannan riwaya Annabi ya ce inni ashtahi an asma'ahu min gairi. Lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya ce in karanta maka Alqur'ani baya ga cewar kai ne aka saukar ma Alqur'anin, sai Annabi ya ce ina sha'awar in ji karatun daga wani ba ni ba, ina sha'awa. Ashe kaga ka ji sha'awar jin karatun wani sunnar Manzon Allah ne. Saboda haka a lokacin da ya karanta ya ce faƙaratun nisa, da na iso wannan aya sai Annabi ya ce kuffa. A wannan riwaya kenan, maimakon a wancan riwaya da ke cewa hasbukal ana, a wannan riwaya da ce kuffa. Akwai riwaya da ya zo amsik, wato ka kame, ko ya ce ka tsaya. Duk waɗannan babu laifi. Sannan akwai ya taho ya kawo hadisin ababu man ahabba an yasma alqur'ana min ghairihi, kaso jin karatun Alqur'ani daga wani. Nan ma al-Imam Bukhari ya masa babi, shine hadisin 549. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadl istima'il Qur'an wa talabil qira'ati min hafizihi lil istima'. Kaga kenan abu ne wanda ya dace da sunnar Manzon Allah. Idan aka samu mahaddacin Alqur'ani a ce karanta mana Alqur'ani, ya karanta, ka saurara. Sauraron karatun Alqur'anin yana da albarka. Shine hadisi na 800. A riwayar al-Imamu Muslim sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce na manta, shin wani ne ya ɗan shure ni? Wato akwai wani mutum ne ila jambi yana kusa da ni. Shi Abdullahi bin Mas'ud ashe da yake karanta Alqur'ani baya kallon fuskar manzon Allah, bai sani ba ashe manzon Allah yana ta zubar da kwalla, yana ta kuka. To sai wani ya ɗan shure Abdullahi dan Mas'ud, da ya ɗan taɓa shi, farafa'tu ra'si, sai na ɗaga kai. Wannan ya nuna cewar karatun da Abdullahi bin Mas'ud yake kansa a ƙasa ne, ba ɗaga kansa yayi ba. Yana ɗaga kai ya ce fara'aitu dumu'ahu tasilu, sai na ga hawayen manzon Allah yana ta kwarara a fuskarsa. To idan ka dubi sharhin da al-Imam Nawawi yayi ma wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, ya ce akwai fa'idoji da muke samu game da wannan hadisi. Daga cikin fa'idojin, istihbabu istima'il qira'ati wal isga'i laha, mustahabi ne mutum ya riƙa sauraron karatun Alqur'ani, wal buka'i indaha, kayi kuka, wa tadabburiha, Da kuma la'akari da ma'anar ayoyin Alƙur'ani. Yana cewa wastihbabi talabil qira'ati min ghairihi, mustahabi ne ka nemi wani wanda ka nemi wani wato ya maka karatu. Wannan ya dace da sunnar Manzon Allah, mustahabi ne. Wato yana da kyau lokaci lokaci, ko da ɗanka ne ka ce zauna ka karanta min sabbi, yana karantawa kana bin ma'anar kowace kalma, ka dace da sunnar Manzon Allah. Abinda Allah ya alkawari, kamar misali a farkon suratul Isra'i, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alqur'ani yana shiryarwa, wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Sannan alqur'ani yana albishir, duk wanda yake karanta shi, wanda yake aiki da shi, zai samu lada mai yawa. In ka dubi suratu Fussilat, qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa'un. Alqur'ani yana zama shiriya ga masu imani, alqur'ani yana zama waraka. Saboda ka kaga kenan shifa'un lima fi suduri. Idan Allah ya ce alqur'ani waraka ce ga cutar zuciya, so kaga kenan yaƙini zai ƙara ƙarfi ga zuciyar mutumin da yake sauraron sa. Sai Allah ya ce walladina la yu'minuna fi azanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Allah ya ce ulaika yunadawna min makanin ba'id. Kuma babu shakka wannan ya zo ta sharhin da malamai suka yi wannan hadisin. Kamar misali Ibn Hajar shi ma a cikin Fathul Bari, mujallar na 8 shafin 718, ya yi sharhi game da hadisin Abdullahi bin Mas'ud, yanda al-Imam Nawawi shi ma ya yi sharhin hadisin ta riwayar al-Imam Muslim, wato yana sharhu sahihi Muslim, juz'i na 6 shafi na 88. Kowannensu yana tabbatar da dalilin da ya sa annabi ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud karanta min Qur'ani. Saboda me? Saboda tadabburi. Na ɗaya, ya karantar da mu sunnan sauraron tilawa. Yana da kyau ko da kana karanta Alƙur'ani, ko mai ƙarfin haddanka, ka yi ƙoƙari ka saurari wani. Idan kana sauraron wani nan ka dace da sunnar Manzon Allah. Sannan kuma sauraron da za ka yi a samu at-tadabbur. Annabi yana son karantar da mu wannan sunna, shi yasa manzon Allah ya ce ma Abdullah bin Mas'ud karanta mana. Allah ka samu dace da sunnar annabinka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai aya ta gaba.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Dama Allah ya ba mu labarin Annabi Dawud alaihi salam da irin ibadar Annabi Dawud, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar, Annabi Dawud ya fi duk wani ɗan adam bautar Allah. Saboda haka Allah ya ce ma annabi ya yi koyi da shi. To bayan an ba da labarin Annabi Dawud, shine sai Allah ya ce wa wahabna li Dawud Sulaiman. Mun yi kyautar Annabi Sulaiman ga Annabi Dawud. Kaga kenan Allah yana saka ma bawa bisa aikinsa. Allah yana sa kayya ga bayi. Duk wanda ya ma Allah aiki, Allah zai masa aiki insha Allah, sai dai in ya kasa haƙuri. Sai Allah ya ce ni'mal abdu, bawan ƙwarai. Domin kalma ta ni'mal abdu tana nuna wato bawa ya kai inda ake buƙatar a ce bawan Allah ya isa. Don babu yabon da Allah zai ma ɗan adam wanda ya wuce ya kira shi bawa. Ai kaga shi ma manzon Allah babu abin da ya fi so daga cikin siffofinsa kamar ka siffanta shi da siffar da Allah ya bashi, bawan Allah, manzon Allah. To ana maganar Annabi Suleiman, Allah ya ce ni'imal abdu, bawan ƙwarai. Wannan kalmar da Allah ya faɗa game da Annabi Suleiman ta isa ta zama shaida gare shi a duniya da lahira. Kar ka manta Allah shine mahaliccin kowa da komi. Tun daga duniya ya ce wane bawan ƙwarai ne. Ka san ko wannan mutumin ya isa bawan ƙwarai. Duk wanda Allah ya ba da shaidar mutumin kirki ne, to wallahi ya isa mutumin kirki, domin Allah ya san ɓoye, ya san bayyane. Duk abin da kake yi a ɓoye Allah ya sani, na bayyane ya sani. In kai munafiki ne Allah ya sani. Amma sai Allah ya ce ma Annabi Suleiman ni'mal abdu, bawan ƙwarai. To sai Allah ya bayyana wata siffarsa, ya ce innahu awwabun, mai komawa ne ga Allah. Shine awwabun, wanda yake komawa ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala.
To menene yasa Allah yake yabon Annabi Suleiman?
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Idh urida alaihi bil ashiyi, lokacin da aka bijiro masa da yamma, wato abin ya wani lokaci can zamanin Annabi Suleiman yana shugaba. Kaga kenan Allah yana ba mu labarin wani abu da Annabi Suleimanu ya aikata a lokacin yana shugaba. Ya aikata wannan abun da yamma, shi yasa Allah ya ce bil ashiyi. As-safinatu, wato yasa aka bijiro masa as-safinatu dawakai, aljiyadu masu gudu, domin asalin aljiyadu as-sira'u ne, aljiyadu as-sira'u. Saboda haka idan aka ce as-safinatu ana nufin lafiyayyun dawakai, domin lafiyayyen doki, lafiyayyun dawakai su ake kira as-safinatu. Kamar yadda malaman tafsiri suka tabbatar, alqa'ima ala salasi qawa'im, lafiyayyen doki baya tsayawa akan kafafunsa guda huɗu, yana tsayawa akan guda uku ne, sai ya dangala ɗaya. Wa kad aqamat al-ukhra ala tarf al-hafir min yadin aw rijlin. Ba lalle ba ne ya zama wanda za a dangalan kafar gaba ko kafar baya, ba lalle ba ne. Yana iya zama kafar gaba, yana iya zama kafar baya, amma da il doki yana da lafiya to ba zai tsaya kan kafafunsa guda huɗu ba, zai dangala ɗaya. To wannan dokin, waɗannan dawakai su ake kira as-safinatu, su ne dawakai waɗanda suke da lafiya, aljiyadu masu gudu. To kasan zamanin da yake babu mota, babu jiragen sama, bare na ruwa, ba ka da wani alatu na yaƙi banda doki. Saboda haka yasa Allah Maɗaukaki ya daraja doki a cikin Alƙur'ani, don doki ya ba da gudunmawa ta wajen yaɗa musulunci a duniya. To wannan ba ma zamanin Annabi Muhammad ba, tun zamanin annabawan farko, don tun zamanin Annabi Dawud akwai jihadi. Bayan Annabi Dawud, Annabi Suleiman, kaga shi ma ya yi jihadi. Idan ko za a yi jihadi da dawakai ake yi. To shine Allah ya ba mu labari a nan, Annabi Suleiman ya sa an bijiro masa dawakai. Waɗanne irin dawakai? Dawakai lafiyayyu masu gudu, wato waɗanda ake ji da su a jihadi, aka bijiro masa. Idan an ce an bijiro, kaga kenan ana ta nuna mishi. Kamar yanzu ne ai, wani lokaci zaka ga kamar misali gwamnati takan, idan ana bikin ranar cika yanci, saboda haka zaka ga shugaban ƙasa yana tsaye, a kawo tankunan yaƙi ana wucewa ta gabansa, yana jin daɗin ganinsu saboda ya ga ƙarfin da yake da shi. Wannan ashe ba tun yau ba ne. Annabi Suleimanu abin da ya aikata kenan. Annabi Suleiman ya ce a kawo min makamai na yaƙi, saboda haka aka kawo dawakai lafiyayyu. Kasan idan za a kawo doki gaban shugaban ƙasa, ba za a kawo doki mara lafiya ba. Shi sa Allah ya siffanta dawakan da aka kawo gaban Annabi Suleiman as-safinatul jiyad, lafiyayyun dawakai masu gudu. Fada abiha, ya ce a kawo, fa'uridat alai, aka nuna masa, ana ta nunawa, a wuce da wannan, a wuce da wannan. To wannan ba shakka ya samu fassaran wasu tabi'ai kamar Wahab bin Munabbahin da al-Imam Muqatil, a cewar ya aka yi ya same su wannan, kaga Allah bai yi bayani ba. Allah bai gaya mana ga hanyar da Annabi Suleiman ya samu waɗannan dawakan ba. Ba mamaki ya gaje su wajen baban shi, tunda baban shi mai mulki ne. Ba mamaki ya saya ne saboda tanadin yaƙi. Babu mamaki ya yaƙi wasu mutane ne, fa zafira bihi wa ganimaha, ta wannan hanyar ya samu ganima. Shi dai Allah bai ce mana ga inda aka samu dawakan ba, ya dai kira a kawo dawakai, an kawo. Kuma Allah bai gaya mana adadin dawakan ba. Amma in ka dubi littafan tafsiri zaka ga suna bayani, musamman tafsirin Zadul Masir na Ibn al-Jauzi, ya ce akwai riwayoyi daban-daban, amma kuma duk riwaya da aka yi magana akai babu wani hadisin manzon Allah. Saboda ka fahimta ce ta salaf. Akwai fahimtar da ke cewa dawakan sun kai 20,000, sun kai 20,000. Wannan labari da Allah ya ba mu ya samu saɓanin fahimtar malaman tafsiri, kuma ya samu saɓanin manyan malamai salaf. Wannan fassaran waɗannan ayoyi da muke karatunsu. Na ɗaya, Wanda wannan ita ce fahimta mafi yawan malaman tafsiri, wanda zaka gani a tafsirin Ibn Kasir. A wannan aya da muka karanta, Ibn Kasir ya ce zakara gairu wahidin min salaf wal mufassirina, malaman tafsiri da yawa daga cikin magabata, ba mutum ɗaya ba ba biyu ba, sun yi bayani game da abin da ya auku a zamanin Annabi Suleiman. Annahu ishtagala bi ardiha, suka ce hakan yanda Allah ya ba da labari, Annabi Suleiman ya ce a kawo dawakai, saboda haka ana ta kawo dawakai ana wucewa da su a gabansa, ana ta wucewa saboda yawan dawakan, hatta fata waqtu salatul asr, sai ga lokacin sallar la'asar ya wuce. Kuma in ka lura ko a yanzu idan aka ce ma sarki yana hawa, ko kuma a ce shugaban ƙasa ya tara mutane ana bikin samun yanci, ai kaga za a kawo makamai, za a taru a fili a yi ta buki. To zai wuya kaga an tafi sallar la'asar. Wannan shine abin da ya faru zamanin Annabi Suleiman. Sallar la'asar ta wuce kuma rana ta faɗi. To wannan ita ce fahimtar da akasarin malaman tafsiri suka riƙe. Shine Ibnu Kasiri ya ce wallazi yuqta'u bihi annahu lam yatrukuha amdan. Zaka ce yaya annabin Allah zai ƙyale sallar la'asar ta wuce har rana ta faɗi da gangan? Yace ba ganganci ba ne, bal nisyana, mantuwa ne. Idan kana son ka ce Annabi Suleiman dan me zai mance sallah ta la'asar har rana ta faɗi, sai ce to bari baka misali, shi kansa manzon Allah, in ji Ibnu Kasir, ya ce ka manta ne a yaƙin Alkhandak? Yaƙin Alkhandak an yi shi a shekara ta 5, wanda ita ce fahimta mafi inganci. Manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina a shekara ta 5, aka yi yaƙin Alkhandak lokacin da ƙabilu suka haɗe da Larabawa za a yi taron dangi a murƙushe annabi da musulmai a garin Madina. Wannan za ka ga labarin a cikin Albidayatu wan Nihaya a mujallar na 4 shafin 105, haka nan a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'adin a mujallar na 4 shafi na 45, mujallar na 2 shafi na 45. Kafirai suka zo garin Madina, suka zagaye Madina, sun zagaye birnin Madina, sai da aka samu sati 3 kwana 21 ba shiga ba fita a garin Madina. Kafirai sun yi magarin ƙawanya, shi kuma Allah ya taimaka wa Annabi Muhammad. Manzon Allah ya tona rami wanda shine Alkhandaq. An tona rami inda kafirai ake tsammanin za su iya tsallakowa su zo su faɗa wa mutane, ya zamanto ko ina an yi rami an sa waɗanda za su tsaron wannan gurin. To in ka dubi Sahih Bukhari da Sahihu Muslim akwai hadisai da aka samu. Daga cikin hadisan akwai riwayar Jabir bin Abdullah. Jabir ya ce, ja'a Umar, sai ga Sayyidina Umar ya zo ya samu annabi yawmal khandaq ba'da ma garabati shams, rana ta buya, sai ga Sayyidina Umar ya zo ga manzon Allah yana kunduma ashar makafirai, ya subbu kufara Quraish. Ya zo ga annabi yana zagin kafiran Qurayshawa, yana cewa ya Rasulallah, wallahi ma kittu usalli al-asra, ban yi sallar la'asar ba hatta kadati shamsu tagrub, kaga ga rana za ta buya. Yana gaya manzon Allah saboda wato wannan ai abin da ya hana shi sallah saboda tsoron in ya fara sallah kafirai za su faɗo. Saboda haka an tsaya curku curku ana kallon kafirai, ana tsoron ta ina za su faɗo wa musulmai. Wannan ya hana sai na Umar ya yi sallah har rana ta kusa faɗuwa. Ka ji abin da manzon Allah ya ce masa, wallahi ma sallaituha. Manzon Allah ya ce na rantse da Allah ni ma ban yi sallan ba, ga rana ta faɗi. Shine Jabir ya ce faqumna ila Butuhan, saboda haka sai muka tafi ga wani tsauni da ake ce mar Butuhan, fatawadda'a li salati wa tawadda'na laha. Annabi yayi alwala, Musa bai muka yi alwala, fa sallal asra ba'da ma garabati shams. Manzon Allah ya sallaci la'asar bayan rana ta ɓuya. Sun masalla ba'da hal maghrib, sannan ya yi sallan magariba a bayanta. Wannan yake nuna cewar bayan da za a yi ka fara yin sallar lokaci alhali akwai wata a kanka, sai ka biya wancan za ka yi ta lokacin. To shine wannan Ibn Kasir yake ba da hujja da shi akan cewar Idan aka ce maka annabin Allah bai samu damar sallar la'asar ba har rana ta ɓuya, kar ka yi mamaki. Amma ba ganganci ba ne, mantuwa ne ko kuma shagalta wanda Allah ke iya samu zuciyar ɗan adam tun da mutane ne. To abin da ya faru ga Annabi Sulaimanu kenan. Mai Allah ya ce a gaba? Faƙala inni ahbabtu.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Faƙala, sai Annabi Sulaimanu ya ce inni ahbabtu hubbal khairi, lallai ni na so, na yi soyayya so da dukiya, domin hubbul khairi yana nufin son dukiya. Kalmar alkhairu a cikin Alkur'ani ta zo da ma'anan dukiya. Misali a Suratul Adiyati, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Shi ɗan adam mai tsananin son alkhairi ne. Abinda Allah yake nufi, ɗan adam mai tsananin son dukiya ne. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Shine Annabi Sulaiman yake cewa wato son da nake ma dukiya tsananinsa har ya kai ga an zikiri rabbi, na manta zikirin Allah mahalicci na, na manta bautar Allah, hatta tawarat bil hijab, har rana ta ɓuya ga shamakinta. Wato yana cewa har rana ta faɗi saboda tsananin son dukiya ban yi sallah ba. Me ya ce musu?
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Saboda haka sai Annabi Sulaiman ya ce rudduha alayya, ku dawo min da dawakan. Aka sake dawo da dawakai ga Annabi Suleiman. Da an wuce da su yana kallo yana sha'awa, amma yanzu da ya ce a dawo da su, ya ce fatafika mashan, sai ya kama shafansu Dusuki wal a'ana, kwabri da wuyanni, wato yana sara, yana saran kafafu da wuya. Ana dawo da dawakan yana saran su ta kafa da wuya, yana ta kashewa. Me dalili? Saboda sun raba shi da Allah. Son dukiya ya sa bai yi sallah ba har rana ta buya. Ya ce to wannan dukiyan ko ba zai more ta ba. To wannan fassaran babu shakka ita ce fassaran da akasarin malaman tafsiri suke yi, kuma za ka gani a tafsirin al-Imam Shaukani, Fathul Qadir, a mujallar na 4 shafi na 495. Al-Imam Shaukani ya ƙarfafa ma wannan fassara, ya ce al-ma'ana annahu aqbala yadribu suqaha wa a'naqaha. Me ake nufi da fatafiqa mashan? Mashan shine darban, yadribu suqaha wa a'naqaha. Wata Annabi Suleiman sai ya ɗauki takobi yana ta saran kafafun dawakai, yana sare wuyoyin dawakai. Me yasa? Sai al-Imam Shaukani ya ce li annaha kana sababa fauti salati, saboda waɗannan dawakai su ne sababin rasa sallah. Sai ce to kuma ba shine wanda shi ya fara wannan fassaran ba, akwai Abu Ubaida cikin salaf, sannan akwai al-Imam Zajjaj wanda shi ma yana cikin as-salaf. Wa lam yakun yaf'alu zalika illa wa qad abahahu Allahu lahu. Kuma kar ka ɗauka Annabi Suleiman zai yi abin da ya aikata na saran waɗannan dawakai da kisan su bisa ra'ayin kansa ba tare da umarnin Allah ba. Annabawa ba sa wuce gaban Allah. Saboda haka tunda Allah ya ce Annabi Suleiman ya sassare dawakan nan, kaga ya samu ibaha, ya samu izinin Allah Tabaraka wa ta'ala gare shi kenan. Sai ce wa ja'izun an yubaha zalika li Suleiman. Don an ce Allah ya halatta ma Suleiman ya sassare dawakai, wannan ba abin mamaki ba ne. To kuma wannan fahimta ita ce da Ibn Taymiyyah yake ya ɗauka fassaran waɗannan ayoyin, kamar yadda muka faɗa, ita ce fassaran da Ibn Taymiyyah ya zaɓa. Za ka gani a Minhajus Sunnatin Nabawiyya a mujallar na 5 shafi na 231. Ya ce wa Sulaimanu ibn Dawuda lamma fatathu salatul asr bi sababil khayli, lokacin da sallar la'asar ta kubuce ma Annabi Suleiman a dalilin dawakai, tafika mashan Dusuki wal a'naq, ma'ananta fa aqaraha kaffaratan lima sana'a, yasa aka ya sassoke dawakan gaba ɗayansu. Me dalili? Saboda ya zama kafararsa ga Allah akan abin da ya aikata. Wannan shi yake yana magana ne akan mutumin da zai bar sallar la'asar har rana ta faɗi, don laifin ba ƙaramin laifi ba ne.
Laifin ba ƙarami ba ne. Shine sai ya ce faman fawwata salatan wahida amdan, ba ma sallar la'asar ba, ka bari sallan farilla ta kubuce maka guda ɗaya da gangan, faqad ata kabiratan azima, kayi babban zunubi. Falyastadrik bima amkana min taubatin, saboda haka maza maza ka gaggauta tuba wa amalin saliha, kai ta ayyuka na ƙwarai. Walau qabaha, ya ce kuma koda zaka biya wannan sallan, lam yakun mujarradul qada'i rafi'an isma ma fa'ala bi ijma'il muslimin. Misali, idan sallah da gangan ka bari lokacin ta ya wuce, to zunubinka ko da ka rama sallan, kar ka ɗauka wannan zunubin ya kau. Duk musulmai sun yadda kana da babban zunubi a gurin Allah, saboda haka babu ranar da za ka bar tuba har mutuwanka. Za ka yi ta tuba, Allah ka gafarta mai, ka yawaita na filfilu, ka yawaita na filfilu saboda girman zunubin. Shi ma Ibn al-Qayyim Jawziya ya zaɓi wannan fassara, zaka ga bayaninsa a cikin Madarijus Salikin, yana mujallal na 3 shafi na 48. Haka nan al-Imam Sa'di shi ma haka yana cikin tafsirinsa. Haka nan Ibn Usaymin shi ma ya zaɓi wannan fassara. Abinda Ibn Usaymin ya faɗa, ya ce wannan ita ce fassaran aksarun mufassirin, mafi yawan malaman tafsiri wannan ita ce fassaransu. Don haka in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi nan ma haka zaka gani, mafi yawan malamai sun yadda. Kamar Ibn Usaymin akwai littafin da ya sharhi Mabulugul Maram wanda ake kira Fathu Zil Jalali wal Ikram, in ka dubi mujallar na 5 shafi na 342 ya sake magana akan Annabi Suleiman. Yace Sulaimanu alaihi salam uridat alaihi alkhailu, Annabi Suleiman aka dinga bijiro masa dawakai, ana nuna mar ƙarfin gwamnatinsa qabla salatil asr, kafin sallar la'asar. Saboda aka yi sa Allah ya ce bil ashi, da yamma ne. Fashtagala biha an salatil asr, Annabi Suleiman ya shagaltu da kallon dawakai har sallar la'asar ta kubuce, hatta gabata shamsu, sai da rana ta ɓuya. Falamma ra'a ma hasala, a lokacin da Annabi Suleiman ya ga abin da ya faru, ya ankara rana ta ɓuya, shine sai ya ce to a dawo da waɗannan dawakai, rudduha alayya, farudduha, sai aka dawo da dawakan. Fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq. Al muradu bizalika, me ake nufi da mashan bisuqi wal a'naq? Yace qata'a a'naqaha, ya sare wuyan waɗannan dawakan 20,000 gaba ɗaya, ya sare wuya, wa aqara suqaha, ya soki wato kafafun, wa suqu jam'u saqin. Fa'al zalika intiqama min nafsihi li nafsihi. Me yasa Annabi Sulaiman ya haka? Saboda horo ma kansa, dan me sha'awar dukiya za ta sa shi har ya bar bautan Allah, li'annaha alahatu an zikrillah, wannan dukiyar ta shagaltar da shi game da bautan Allah. Sai ce inni ahbabtu hubbal khairi an zikri rabbi hatta tawarat bil hijab, wala haraja anna al insana idza ra'a shay'an min malihi alhahu an zikrillah. Abinda yasa Ibnu Usaymin ne kawo wannan a littafin fiqhu, sai ya ce to ba Annabi Suleiman ba ne kadai, kai ma a yau misali idan kana da dukiya, wannan dukiyar ta raba ka da Allah, to abinda ake so da kai shine kai sadaka da wannan dukiyar, ka rabu da ita. Don dukiyar da za ta raba ka da Allah, to kusantanta ba shi da amfani. Shine ya ce a nan duk abin da ya zama zai raba ka da Allah, an yaksirahu aw yabi'ahu, in ma baka yi sadakan shi ba ka sayar, ka sai da shi, ka dai yukhrijuhu an mulkihi, ka dai tabbata wannan abin ya fita daga ikonka. Me yasa? Hatta la yatalaha bihi, saboda nan gaba kada wannan abin ya sake shagaltar da kai. Wato shaidan ya gane zai iya cin nasara a kanka ta amfani da wannan dukiyar, saboda ka rabuwa da ita wannan dukiyar shi ya fi dacewa. Allah ya sa mu gane. To wannan fahimta guda kenan, kuma babu shakka ita ce fahimtar akasarin malaman tafsiri. Mun yi bayani akwai manya daga cikinsu kamar Ibn Taymiyya, su Ibn Qayyim al-Jawziya, manyan malamai. To amma akwai fahimta ta biyu game da fassarar wannan aya. Wannan fahimtar kuwa ta fi ma wancan ƙarfi, domin asali fahimtar Abdullahi bin Abbas ce.
Abdullahi bin Abbas, wannan zaka gani a tafsirin al-Imam Tabari, yana Jami'ul Bayan, fassaran wannan waɗannan ayoyi da muke karantawa, ya ruwaito al-Imam Tabari ya ruwaito fassaran Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ko sahabin manzon Allah ne. Abdullahi bin Abbas ya ce ga abin da Allah Maɗaukaki ya gaya mana game da Annabi Sulaiman, fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq. Me ake nufi? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce ja'ala yamsahu a arafal khayli, ba sara ba ne, ba saran wuyansu Annabi Sulaimanu yayi ba, yanda kaji Allah ya faɗa yamsahu yana shafa wuyan dawakan, wa araqibaha yana shafa kafafun dawakan daidai wajen idanun sawu, daidai bayan kofatan wato doki. Annabi Suleiman sai shafa wuyan dabba doki, sai ya shafa kafan dokin sai ya kai ƙasa can. Wannan fassarar Abdullahi bin Abbas. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce abin da ya sa Annabi Suleiman yake haka hubban laha, saboda yana son dawakan. Saboda haka shi Abdullahi bin Abbas yana cewa Annabi Suleiman bai sare dawakan ba. Me yake nufi? Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi Suleiman ya shafa dawakan saboda yana son su, amma bai sare wuyansu ba. Sai Ibnu Jarir ya ce to wannan fassara ita ce zahirin Alƙur'ani. Ibnu Jarir wanda shine jagoran malaman tafsiri sai ya ɗauki fassaran sahabin manzon Allah, ya ɗauki fassaran Abdullahi bin Abbas, sai ya ce li'annahu lam yakun li yu'azziba hayawanan bil arqaba. Ya za a ce Annabi Suleiman ya sassare wuyan dawakai, ya sare kafafunsu? Na ɗaya, idan ya yi haka me suka yi? Azaba ce gare su. Dawakai da aka sassare su, ai azaba ce aka yi musu. Na biyu, yuhliku malan min malihi bila sababin. Yaya mutum zai ɗauki takobi ya sassare dukiyarsa babu wani sababi? Sababin kawai siwa annahu ishtagala an salatin bin nazari ilaiha, saboda sun hana shi yin sallah. To idan ma sun hana ka yin sallah, bala zan balaha, ai ba su da laifi. Menene nasaransu? Kaga idan an sare su ya nuna cewar an hori wanda bai yi laifi ba. Sannan kuma shi Annabi Suleiman ya hallaka dukiyarsa alhali babu ma'ana. To sannan in ka dubi waɗanda ke riƙe da wannan fahimta ta Abdullahi bin Abbas, na ɗaya, in ka dubi ayan nan da Allah Maɗaukaki ya ce hatta tawarat bil hijab, malaman tafsiri sun ce Annabi Suleimanu ya ce na shagalta da son dukiya har rana ta ɓuya ga shamakinta. To sai malamai suka ce ina kalmar rana a nan? Allah ya ce hatta tawarat bil hijab, menene ya ɓuya ga shamaki? Allah ya ce rana ne? A'a, babu kalmar rana a labarin, la dalila alaihi albatta. Babu hujjar da ta nuna cewa Annabi Suleiman ya ce ban yi sallar la'asar ba har rana ta ɓuya. Ina kalmar rana? Shi dai Allah ya ce hatta tawarat bil hijab. To amma inda zaka koma tafsirin Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas abin da yake cewa hatta tawaratil khailu, Annabi Suleiman yana ta kallon dawakai yana shafa su har ya zamanto dawakan wato saboda yawansu ya zamanto sun ɓace mashamaki. Wato inda za ka ɗaga ido gabanka ba ka ganin ƙarshen dawakan saboda yawan ƙarfin mulkin Annabi Suleiman. Kaga kenan ba rana ba ce ake magana a nan, ana nufin ikhtafat an nazari Suleiman, saboda yawan dawakai da Annabi Suleiman yake yaƙi da su ya kai ga Annabi Suleiman in ya ɗaga idansa sai ya ga waɗannan dawakai sun ɓace mashamaki, sun ɓace masararin samaniya, baya ganin ƙarshensu. Su kaga kenan lamirin tawarat yana komawa ga dawakan, wanda dama a ƙa'idan nahawu ai lamiri yana komawa ga aqrabu mazkurin ne. Saboda haka Allah bai kawo magana rana a nan ba, ta ina za a ɗauki lamirin tawarat a ɗora ma kalmar rana? To kaga wannan hujja babu shakka tana da ƙarfi. Sannan na biyu, inda malaman tafsiri suke cewa fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq, Annabi Suleiman ya dinga shafan Ƙwabri da wuya. Sai suka ce shafa a nan ma'anar tasara, qata'a suqaha wa a'naqaha, ya dinga sare kafafun dawakai da wuyan dawakan, haifu fassarul mashabil qat'i. Saboda haka in ka duba malaman da suke cewa Annabi Suleiman ya kashe dawakan suna ɗaukan kalmar almashu da ma'anar alqat'u. Shine malamai suka ce, kamar misali masu ra'ayin Ibnu Jarir kenan, suka ce to idan ko za mu ɗauki ma'anan almashu a matsayin yanka, kaga shi Abdullahi bin Abbas ya ce almashu mashun haqiqiyyun. Da Allah ya ce Annabi Suleiman yana shafa wuyan dawakai, shafa ne na haƙiƙa ba sara ba ne. Amma akasarin malamai da ke fassara wannan aya da cewa Annabi Suleiman ya kashe dawakan suna ɗaukan almashu da alƙat'u ma'anarsu guda. To shine sai Ibn Jarir da jama'ansa suka ce in ko da haka ne to da sai mu sake gyara ma'ayar alwala. Ya za a mata gyara? Misali in ka dubi Suratul Ma'ida aya ta 6, ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Idan za ku yi sallah ku wanke fuskokinku, ku wanke hannuwa zuwa gwiwoyin hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafa kawunanku. Sai me za ku yi? Ku yanke kawunanku. Kaga wamsahu bi ru'usikum, ku yanke kawunanku, wa arjulakum, da kafafunku, ila ka'baini. A'a, ba yankewa ba, to ya za a ce a nan kuma yankewa ne? Fatafiqa mashan bisuqi wal a'na. Abinda Allah ya ce Annabi Suleiman ya dinga shafa wuyan dawakai da kafafu. Kuma har yau duk mutumin da ke kiwon doki zaka ga yana sha'awar shafa wuyan doki. Saboda ka doki yana son a shafa wuyansa. Abinda Annabi Suleiman yake yi, yana yi ne na murna ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imar da ya bashi, wanda har yanzu ana yi. Saboda duk wata ƙasa ta duniya zaka samu a shekara akwai ranar da ta ware na tunawa da irin ƙarfin mulkinta. Saboda haka za a kawo makamai ana ta gani. Abinda Annabi Suleiman ya yi kenan. Annabi Suleiman an kawo mar dawakai, yana ma Allah godiya saboda waɗannan dawakai su ma zikirin Allah ne. Zikirin Allah ne saboda ya samu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa kaga Ibnu Hazmi yana daga cikin malaman da ba su yarda da wancan fassara ba, cewa Annabi Suleiman ya sassara dawakai. A littafinsa Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, yana mujallal na 4 shafi na 42. Ibnu Hazmi ya ce abin da Ibnu Jarir at-Tabari ya faɗa gaskiya ne, kuma fassaran waye? Fassaran sahabin manzon Allah. Wannan shi yake nuna maka cewar komai zurfin ilimin malami ba abin mamaki ba ne a samu yayi kuskure. Allah ka gafarta mana. Ibn Hazm ya ce ta'awilul aya ala annahu qatala al-khayla, a fassara wannan ayar da cewa Annabi Suleiman ya kashe dawakai, idhishtagala biha an salati, saboda waɗannan dawakai sun shagaltar da shi game da sallah. Ya ce khurafa mawdu'a makzuba sahifa barida, saboda dama mutum ne mai kaifin harshe, yana da kaifin harshe. Ya nuna cewa wannan shirme ne, babu hujja daga hadisin manzon Allah. Ya ce qad jama'at afanina min alqawli. Na ɗaya, li'anna fiha mu'aqabati khailin la zamba laha. Idan Annabi Suleiman ya sassare dawakai a ce sun kai 20,000, ya yi uquba ga halittar da bata yi laifi ba. Na biyu, at-tamsilu biha, bayan kisan ma ina ma a ce ya sare wuya. Suka ce yana saran wuya da ƙafa, a sare wuya, a sare ƙafa. Wata Annabi Suleiman yana bin su ya sare wuya, ya sare ƙafa. Sare ƙafan dabba tana da rai, shi ake kira at-tamsil, wanda manzon Allah ya hana. Annabi ya hana a azabtar da dabba kafin a kashe ta. To ya za a yi annabin Allah ya kawo at-tamsil ga halittan da bata yi laifi ba? Ya ce na uku, itlafu mali muntafi'in bihi bila ma'anan. Idan aka ce an samu dawakai 20,000, ko a zamanin na yau ne aka ce kana da doki ɗaya, ka san kana da kuɗi. Bare dawakai 20,000, mai dawakan nan ya kashe su gaba ɗaya, kaga ya zama to kamar barnar dukiya ce wanda Allah ya hana. Sannan na huɗu, Nisbatu tabyi'i salati ila nabiyyin mursali, a jingina watsi da sallah ga annabin Allah wanda bai dace ba. Babu shakka ya faru ga manzon Allah, annabi ya taɓa yin sallar magariba a bayan rana ta faɗi, amma ba shagalta ba ne. Ai kaga firgita ce ta sa annabi Muhammad ya kai ga yin haka. Shi ko annabi Suleiman ba za a kamanta da nashi ba, domin annabi Suleiman babu wanda ya fi shi ƙarfi a duniya a lokacin. Saboda haka idan bai yi sallar la'asar ba har rana ta ɓaci ta faɗi, wannan ya nuna cewar shagalta ne. So kaga kamanta shi da manzon Allah a nan misalin bai ma yi daidai ba, kiyasin bai dace ba, saboda shi manzon Allah an samu sati 3 kafirai suna da ƙawanyar garin Madina. Saboda haka Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, hatta a sura guda, suratul Ahzabi, mun karanta wannan labari wanda ta kai ga ka zagaya ka yi fitsari ma ba za ka iya ba, saboda tsoron kar ka juya baya kafirai su shigo. Kaga manzon Allah dan an ce bai sai labarana ta faɗi, wannan ba abin mamaki ba ne. Jama'a sun shiga firgici da razana, amma shi annabi Suleiman ba razana bace, ba firgita ba ne. Kallon ni'imar Allah kawai ta sa har lokacin sallah ya buce bai yi sallah ba. Shine Ibn Hazm ya ce wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a danganta hakan ga annabin Allah. Sannan na huɗu, yu'aqibul khayla ala zambihi la ala zambiha. Idan ya sassare wuyan dabbobi, shin laifin waye? Ai nashi ne. To yaya zai huce a kansu? Kai ne kai laifi kuma ka koma kana saran wani abu. To kaga ai mutum yayi kuskure. Shine annabi Suleiman yake nuna duk waɗannan dalilai suna gwada cewar wannan fassaran bata dace ba. Wannan fassara bata dace ba. Abin da yafi dacewa shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin annabi Suleiman. Annabi Suleiman daga cikin ni'imar da Allah ya masa, ya gaji babansa ta wajen shugabanci, ya gaji babansa ta wajen jihadi. Sai ya zama yakan sa a kawo dabbobin da ake tafiya jihadi da su, ya riƙa shafa su yana jin daɗi saboda suna taimaka mar wajen bautan Allah. Yana shafa wuyansu biyadihi birran biha ikraman laha, saboda darajawa ga doki. Domin doki idan ka daraja shi yana ganewa, dabba idan kana daraja ta tana ganewa. Yace haza huwa zahirul ayati, wannan shine zahiri abin da ayar alqur'ani ta nuna, alladhi la yahtamilu ghayrahu. Babu wata fassarar da wannan ayar za ta ɗauka in banda wannan. Wa laysa fiha isharatun aslan ila ma dhakaruhu. Duk abin da aka faɗa cewa annabi Suleiman bai yi sallah ba har rana ta faɗi, babu hujja a nan. Domin da aka ce hatta tawarat bil hijabi, babu kalmar rana a gurin. Ana magana ne akan dawakai. Kaga lamirin yana komawa ga dawakai ne ba ga rana ba. To saboda aka cewar annabi Suleimanu bai yi sallah ba har rana ta ɓuya, Ibn Hazm ya ce wannan hujjar bata inganta ba. Wa kullu hadha qad qalahu siqatul muslimin. Ya ce sannan wannan fassaran ba mu muka fara ba, manyan malamai kamar Abdullahi bin Abbas, ga jagoran malaman tafsiri wanda shine Ibn Jarir at-Tabari, ya ce fa kaifa wala hujjata fi qawli ahadin duna rasulillah. Sannan ma babu wani malamin da zai faɗi magana, maganarsa ta zama hujja, maganarsa ta zama addinin Allah sai annabi Muhammad. Saboda haka komai darajar malami in ya faɗi magana sai a auna ta da aya da kuma hadisi. Idan ba ta dace da aya da hadisi ba, kowaye ya faɗi wannan ya kamata a jefar da shi. Kaga waɗannan fassarori guda biyu sun shahara kuma gashi manyan malamai suna riko da su. Za ka gani ma a tafsirin Fakhrul Razi da ake kira Mafatihul Gaibi, shi ma ya sharhi akai mai tsawo. Za ka gani a tafsirin al-Imam al-Alusi. Al-Imam al-Alusi ya kawo shi a tafsirin Saruhul Ma'ani, yana mujallar na 23 shafin 195. Haka nan tafsirin Al-Qasimi Mahasinu Ta'wil yana mujallar 8 shafin 259. Akwai malaman tafsiri sun kasu kashi biyu, malaman salaf ko malaman sunna. Wasu suna ɗaukan wancan fahimta, wasu kuma suna ɗaukan fahimtar Abdullahi bin Abbas.
Allah Maɗaukaki ya mana rahama tare da su gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.